Ƙauyen Bakiyawa ƙauye ne da ya yi suna cikin ƙauyukan da ke cikin ƙaramar hukumar Ɓatagarawa ta jihar Katsina, kuma wannan ƙauye baya da tazara mai nisa tsakanin shi da cikin birnin na Katsina. A cikin daren ranar Larabar da ta gabata ne 'yan ta'adda suka shiga wannan ƙauye, inda suka ɗauki tsawon lokaci suna harbe-harben bindiga da kuma bi gida-gida suna tafiya da mutane, tare da kashe wani mutum mai suna Tukur Garba. Zaharaddini shi ne babban ɗan marigayi Malam Tukur, kuma mun same shi zaune a yayin da yake amsar gaisuwa daga wurin jama'a, mun kuma ji ta bakinsa.
Da dare mun har mun kwanta, aka shigo cikin gari ana ta halbe-halbe, suka biyo gida-gida. Lokacin da suka shigo gidanmu, suka tadda mahaifina kwance, suka fito da shi, ba mu kuɗi, ba mu waya. Ya ɗauki kuɗi da waya ya ba su. Suka ce ƙarya kake yi, akwai saura. Ya ce shi kenan, na ba ku. Kaka kaka aka yi kokowa nan, suka ja shi suka koma da shi cikin gida, wasu kuma suka yi gaba. Wanda suka koma da shi cikin gida, ana komawa suka shiga da shi cikin gida, sai suka halbe shi, suka hito kawai suka wuce.
Ahmad Haruna wani ango ne da ya yi aure kimanin watanni 2 da suka gabata. 'Yan ta'addan sun shiga gidan shi sun iske shi tare da amaryar shi, inda suka yi awon gaba da su tare da tursasa su su nuna masu gidajen masu kuɗi. Sai dai shi ya samu damar gudowa tun akan hanya, yayin da amaryar tashi take a hannun 'yan ta'addan.
Cikin tafiya sai suka ba mu mashina, suka ce mu mu tura musu. Suka kira mutum ɗaya ɗaya, kai an shi wannan mashin ɗin, kai ma an shi wannan, kai ma an shi wannan. Sai suka bani wani tsohon zancen, suka ce in tura. Muka tafi, mun gangara, mun je mun tsallaka titi na 'yan gemu. Muna tsallaka, akwai wata hanya wadda ta 'yan gemun, sai muka sake ta. Suka ce sai dai a ratsa cikin gonaki. Da suka ce a ratsa cikin gonaki, muka ce to ai mashinan ne ba su turuwa. Suka ce dole sai a ratsa ta nan. Sai muka tafi, sai sauran suka yi gaba, sai aka banni da mutum biyu ɓarayin. Ɗaya shi ma ya tura mashin baksa, ɗaya ma ya tura mashin baksa, sai ni zancen. Shikenan, daga nan sai shi ya buga mashin sai ya tashi na shi. Allah ya taimake ni sai ya tashi. Ɗaya ma ya buga mashin, shi ma sai ya tashi. Sai suka ruga suka shiga cikin wata gonar dawa da ƙarfi. Ni ma sai na tura, Allah ya taimaka ni na kai ga gonar dawa. Ina zuwa cikin gonar dawa, su kuma sun hita. To ko daga nan sun hita, na duba na ga ba kowa bayana, sai na sake shi. Ina sakin shi, ni ma sai na bi cikin dawa na silale, sai na arewa can na zagaya, ban ɓullo ba sai bayan tashar Bakiya. Ta nan cikin tashar Bakiya na ɓullo. Kaji nan inda Allah ya kuɓutar da ni.
Sunana Masauda Bature.
Ita kuwa Masa'uda Bature ta ce bayan da 'yan ta'addan suka shigo gidansu, mai gidan nata ya samu ya haura ta katanga, ita kuma ta ɓuya a wani wuri, inda daga baya wani daga cikin 'yan ta'addan ya ganta, suka kuma ta sakiyar ta gaba suka tafi da su. To sai dai yaya aka yi ta kuɓuta ita da ɗiyar tata?
Ni sha ne ban tahiya gaskiya, ba inda zani. Da na ce ba inda zani, suka ce kashe ni za su, na ce su kashe ni. Sai suka anshi ɗiyar da ke hannuna, to bari su tahi da ita. Sai na ce ku tahi da ita, a yankun tahi da ita Allah ya bani, kuma zai bani wata. To haka dai suka bige ni har suka taka min ciki. Suka gama, wani daga cikinsu ya ce a halbe ni. Har ya ja bindiga haka, sai wani ya ce a'a, ku ƙyale ta, ku zo mu tahi. Ya ce in tashi in tahi. To sai na tashi, sai na taho. To wannan dalilin shine Allah ya kuɓutar da ni daga sharrin.
Nura Sada Ɓatagarawa ɗan asalin ƙauyen ne na Bakiyawa, kuma yana daga cikin matasa masu ayyukan taimakon al'umma. Ya shaida mana cewa bayan kashe mutum ɗaya da 'yan ta'addan suka yi, sun tafi da mutane da dama baya ga dabbobi da suka ɗauka.
Mun yi zana'idar ɗaya daga cikin babanmu, Malam Tukur, Allah ya ji kansa da rahama, wanda shine aka yi confirming dead, ya rasu. Kuma akalla mutum 70, 50 zuwa 70, har yanzu bamu da actual number na mutanen da aka ɗauka, domin wani gidan an ɗauki biyar, wani gidan bakwai, wani gidan huɗu, wani gidan biyu, wani gidan ɗaya, har yanzu. Amma muna da cewar gaskiya abin da muke da shi, an ɗauki kusan mutum 50 zuwa 70 wanda suka tafi da shi. Kuma lokacin da suka zo sun ɓalle shaguna masu yawa, wanda shagon da suka ɓalle a cikin garin nan ya kai shago kusan 70, wanda sun zo da motoci. Duk shagon da suka ɓalle suna kwashe kayan su sanya a mota domin suka tafi da kayan. Kuma sun ɗibi shanu da tumakai waɗanda sun tafi da su, waɗanda ba a san adadinsu ba.
Daga ƙarshe mun samu jin ta bakin jami'an 'yan sanda dangane da afkuwar lamarin, to amma kakakin rundunar 'yan sandar SP Gambo Isa ya bayyana cewa jami'an su sun kai ɗauki kan lokaci, sai dai 'yan ta'addan sun yi masu kwanton ɓauna har sai da daga baya suka nemi ɗauki daga sojoji. Ya kuma ce mutum takwas ne ake nema A daidai lokacin da muke firar da shi.
Ƙarfe 12:30 na dare mun samu labarin cewa 'yan ta'adda ɗauke da mugayen makamai a irin su bindiga AK-47 da general purpose machine gun da anti-aircraft sun kai hari a garin Bakiyawa. Kuma dandanan mai girma kwamishinan 'yan sanda ya umarci tactical unit waɗanda suka hada da mobile police da counter-terrorist masu jan hula da anti-kidnapping unit, kuma sun je wannan wuri inda suka fara musayar wuta da waɗannan barayi.
Daga ƙarshe dai waɗannan bayan Allah sun nemi gwamnati da ta taimaka masu ta samar masu da jami'an tsaro a yankin nasu.
Muna fata Allah Ubangiji ya kawo mana lokaci da gwamnati za ta dubi halin da muke ciki ta kuma tausaya mana ta hanyar kawo mana ma'aikatan tsaro wanda za su kare dukiyoyinmu da lafiyoyinmu da kuma wato rayukanmu.
Musamman garin Bakiya gari ne wanda yake da muhimmanci a wannan yankin. Idan aka shigo Bakiya kamar an shiga ko ina ne. Dan yanzu duk ƙauyukan da ke nan wurin yau ba za su yi bacci ba. Duk barin garuruwan su saboda an shiga heart ɗin, an shiga zuciyar wurin. Saboda haka nan muna kira ga gwamnati ta samar mamu da sojoji waɗanda na dindindin, ko dai a garin Bakiya ko kuma tsakanin Barawa zuwa Bakiya, waɗanda za su riƙa kawo ɗauki a duk lokacin da aka ce waɗannan bandit sun fito.
Ismail Abba daga nan Jakadiya a Katsina.